Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Hauwa da kanun labarai.
A jiya Alhamis ne hukumar ƙidayar jama'a ta Amurka ta fitar da adadin da ya nuna cewa yawan al'ummar duniya ya karu a shekara guda da yawan mutane miliyan 75. Sojojin Ukraine sun ce dakaran Rasha sun kai makasar hari cikin dare da amfani da jirage marasa matuki. Kasashen Jamus, Birtaniya da Amurka sun yi Allah wadai da ƙarin makamashin uranium da Iran ke samarwa mai ingancin kashi 60 daga cikin 100.
Bayan labaran duniya za ku ji cewa yayin da Majalisar Dokokin Najeriya ke shirin kammala tattaunawa kan kudirin dokar kasafin kuɗi, masana na nazarin basukan da ke tattare da kasafin kuɗin da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gabatar, inda ya haifar da cece-kuce a Majalisar Dokokin.
Bashi ya yi mana katutu, wasu daga cikin bashin namu ma mun kasa biyan kuɗin ruwa. Yawancin jama'a suna ganin ana ma mutane susa ba inda yake musu ƙaiƙayi ba.
A ƙasar Ghana kuma mata na korafin fuskantar ƙalubale da dama da suke fatan ganin hukumomi sun mai da hankali kansu a sabuwar shekara mai kamawa ta 2024.
Duka ya zama kamar hukumomi ba kula da ba kai arakan mata wurin hukumomi ko assemblyman ko sarakan gari, shi ya kawo wanga matsala.
Za mu kawo muku shirin Manuniya kuma kamar kowace Juma'a, yau ma za ku ji nasiha daga bakin malamai. To amma kafin nan sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A jiya Alhamis ne hukumar ƙidayar jama'a ta Amurka ta fitar da adadin da ya nuna cewa yawan al'ummar duniya ya karu a shekara guda da yawan mutane da suka kai miliyan 75. Inda a ranar da za a shiga sabuwar shekara adadin mutanen a duniya zai kai sama da biliyan 8. Karuwar a duniya baki ɗaya a shekarar da ta gabata ya kasance ne a ƙasa da kashi 1 daga cikin 100. Yayin da a farkon shekarar 2024 hukumar ƙidayar jama'a ta ce ana sa ran haihuwa da kashi 4.3 da mutuwa biyu a cikin kowane sakan guda a faɗin duniya. Adadin karuwar jama'a a Amurka a shekarar da ta gabata ya kasance ne ƙasa da kashi 1 daga cikin 100, kimanin rabin adadin na duniya baki ɗaya. Amurka ta samu karuwar jama'a da mutane miliyan 1.700, inda adadin al'ummar ta zuwa sabuwar shekarar nan mai zuwa zai cimma mutane miliyan 335,800. A jiya Alhamis sojojin Ukraine suka ce dakaran Rasha sun kai mata hari cikin dare ta amfani da jirage marasa matuƙi takwas da suka kaddamar daga yankin Rasha da ke kusa da kogin Azov. Dakarun saman Ukraine sun sanar ta kafa Telegram cewa dakarun tsaron sararin samaniyar ta sun yi nasarar kakaɓo bakwai daga cikin jiragen marasa matuƙi da aka harba zuwa yankunan Dnipropetrovsk da Kirovohrad da Zaporozhye. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗa a jiya Alhamis cewa dakarun sun daƙile wani harin jirage marasa matuƙi biyu na Ukraine da ya kaikaici Crimea. Su ma jami'an Ukraine ɗin a jiya Alhamis suka ce wani jirgin ruwan dakon kaya mai tutar Panama ya kai ma wani jirgin ruwan Rasha karo a kogin Bahar Aswad, lamarin da ya haddasa tashin wuta a jirgin ya kuma yi sanadiyar raunata mutane biyu. A jiya Alhamis shugaban mulkin kama karya na Belarus ya halarci wani taron da gwamnati ta shirya da yaran da aka shigo da su daga ƙasar daga yankunan Ukraine da Rasha ke iko da su, inda a fili ya yi kunnen uwar shegu da korafin da ƙasashen duniya ke yi game da shiga sharaba shanu da ƙasar shi ke yi a kwashe yaran Ukraine da Moscow ke yi. Da yake magana a yayin taron bikin tarbar wani sabon rukunin yaran na Ukraine gabanin hutun sabuwar shekara, shugaba Alexander Lukashenko ya sha alwashin rungumar yaran, ya ce za mu kai su gidajenmu, mu adana su, mu kuma samar musu da ƙuruciya ingantacciya. Jami'an Belarus ɗin dai ba su faɗi adadin yaran na Ukraine da aka shigo da su cikin ƙasar ba. Wani nazari na kwana-kwanan nan da jami'ar Yale ta gudanar ya gano cewa sama da yaran Ukraine 2,400 'yan shekaru 6 zuwa 17 ne aka shiga da su Belarus daga yankunan Ukraine huɗu da wani ɗan adadi na dakarun Rashan ya mamaye. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To nan ba da jimawa ba Hauwa za ta sake dawowa da labaran duniya kashi na biyu, to amma kafin nan bari mu so takun a Najeriya. Yanzu haka Majalisar Dokokin Ƙasar ta Najeriya sun yi nisa kan aikin kudirin dokar kasafin kuɗin shekara ta 2024 da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya aike mata, wanda ke cike da buƙatar ciwo basuka domin aiwatar da shi.
To sai dai masana na ci gaba da yin hannunka mai sanda kan ɗimbin basukan da ke cikin kasafin kuɗin da ma sauran wasu basukan da yanzu haka suka yi wa ƙasar katutu. Daga Abuja ga rahoton Madina Dauda.
A wani rahoto da ofishin kula da basussuka DMO ya fitar a kwata na biyu na wannan shekara ya nuna cewa basussuka waɗanda aka ciwo su daga waje da cikin gida sun kai naira tiriliyan 87.38. Kuma shine karan farko da za a ciwo bashi mai yawan irin wannan, duk da cewa an haɗa ne da wanda gwamnatin baya ta ciwo, shi yasa aka samu yawan kuɗin har naira tiriliyan 87.38. Wannan lamarin ya ɗauki hankalin masana tattalin arziki a ƙasar, inda suka ba da shawarwari kan yadda za a sarrafa kuɗaɗen idan har ana so a samu nasara wajen tara kuɗaɗen shiga masu yawa da za su taimaka wajen biyan basussukan. Shu'aibu Idris Mikati ƙwararre ne a fannin tattalin arziki, ga abin da yake cewa.
A yanzu yadda ƙasar Najeriya take, ta ciwo bashi, kusan za mu iya cewa bashi ya yi mana katutu. Wasu daga cikin bashin namu ma mun kasa biyan kuɗin ruwa ake bin mu. Yawancin jama'a suna ganin kamar ana ma mutane susa ba inda yake musu ƙaiƙayi ba. Za ka ga cewa jama'an Najeriya kusan kowane lokaci muna ƙara zama cikin talauci ne. Ya kamata a ce an fitar da kasida da kuma yadda za a yi a tallafa ma mai ƙaramin ƙarfi, mai ƙaramin sana'a da ma 'yan makaranta da sauran jama'an ƙasa, ko da ma ba sa aikin komai, a samu wata hanya da za a rinka tallafa masu su san cewa akwai gwamnati. Ko samun ma yaran mu aikin yi, a samun mu talakawa hanyoyin da za su yi sana'a ko za su mai da taro sisi, ta nan ne za a yi maganin tashin hankalin da yake addaban mutane.
A nashi ra'ayin, masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu ya suka ne da kakkausar murya cewa wannan bashi zai iya kawo tarnaki a kasafin kuɗin baɗi.
Ya nuna cewa da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi sun ci basussuka masu yawan gaske kenan, wanda kuma wannan zai yi tarnaki a kuɗaɗen shiga da ake tarawa, saboda yawan kuɗaɗen da za a tanadar wajen biyan waɗannan kuɗaɗe, abin da ake ce mashi debt servicing, a kowace shekara. Kuma wannan ya nuna cewa da dama daga cikin kasafin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya za ta gabatar da gwamnatin jihohi, to zai zama kasafin kuɗi ne mai gibi, kuma gibin zai girma sosai. Sannan kuma abubuwan da duk aka yi tanaji na gina tattalin arzikin ƙasa zai zama yana da wahala a ci gaba da aiwatar da shi ba tare da matsaloli ba, sai dai in an dakatar da basussukan da za a ci gaba da ciwo tattalin arzikin ƙasa saboda a samu a rage basussukan da suka taru.
Shi kuwa mai nazari a al'amuran yau da kullum kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya yi ƙarin bayani ne akan hakan.
Shi dai bashi, muna yaudarar kanmu kuma muna jahiltar kanmu akan menene ma bashi. A gaskiya, ko a ina bashi yake, ko a ƙaramin mutum ko a babban mutum, ko a gida ko a waje, ko a ƙasa ko a wato al'umma, bashi tsayawa ce ta kasuwanci. Duk wanda yake neman bashi, kasuwanci ya zo ya shiga. Wato kasuwancin kala biyu ne. Wanda zai bashi bashin yana neman karuwa akan cewa da ya wannan taimakon kuma ya ba da wa'annan kuɗaɗen, shi ma ya yi ne saboda wani alheri zai zo masa. Shine idan aka dawo masa da kuɗin nan, za a dawo masa da ruwa, har ma kuma zai iya buƙatar wata martaba da mutunci da wasu ma umarni da zai rinka bayarwa, yana da dama akan wanda ya bawa bashin nan. Kowanne da mai karɓa da mai nema a bashi irin na duniya da muka sani yanzu. To irin bashin da muke karɓa a Najeriya kenan. Wato shine bashin sharholiya.
Abin jira a gani shine irin matakan da gwamnati za ta ɗauka wajen buɗe hanyoyin samun kuɗaɗen shiga masu ƙarfi idan har za a biya waɗannan basussuka a cikin lokacin da aka ƙayyade. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda, kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Hauwa ta dawo da karashin labaran duniya.
A jiya Alhamis ne ƙasashen Jamus, Birtaniya da Amurka suka yi Allah wadai da ƙarin makamashin uranium da Iran ke samarwa mai ingancin kashi 60 daga cikin 100 da ya kusa kaiwa ga amfani a matsayin makamashin nukiliya. A wata sanarwar haɗin gwiwa, ƙawayen ƙasashen ba su ambaci sakamakon da Iran ɗin ka iya fuskanta ba a dalilin ƙarin da ta yi a samar da makamashin uranium ɗin, amma sun yi kira da ta sauya akalarta, suka kuma ce suna nan kan batunsu na samun mafita bisa diflomasiyya akan kai ruwa ranar da ake yi game da shirin Tehran ɗin na nukiliya.
Sanarwar ta kara da cewa samar da ingantaccen makamashin uranium da Iran ke yi ba shi da wata sahihiyar hujja cewa za a yi amfani da shi ne domin farar hula. Tun bayan da Isra'ilin ta soma yaƙi da Hamas da ke da iko a Gaza, ɓangarorin da ke samun goyon bayan Iran suka riƙa ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare akan jiragen ruwa a kogin Bahar Aswad da kan dakaran Amurka da ke Iraki da Siriya, lamarin da ya ƙara haifar da zaman zulumi a yankin. A cikin watan nan ne gwamnatin Kenya ta bayyana aniyarta na kasancewa kan bakanta akan wani shiri da ta ce zai taimaka ga magance matsalar jabin wayoyin salula, amma masu fafutukan kare hakkin kafofin sadarwar zamani suka ce hakan zai kasance hadari ga sirrikan jama'a. Tun a farkon watan nan ministan yada labarai, sadarwa da tattalin arziki na zamanin ta ƙasar Kenya, Eliud Owalo, ya ce gwamnati ta shirya tsaf domin aiwatar da tsarin mai suna DMS, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Reuters ya ruwaito a makon nan. Shirin zai ba hukumar tsare-tsare da tafiyar da al'amuran sadarwa na ƙasar damar samun namba ta musamman ta kowace wayar hannu a ƙasar ta Kenya domin tushe na'urorin jabu. Owalo ya ce manufar shirin shine aka wato shine taka birki ga gudanarwa da na'urorin jabu da na sata a ƙasar ta Kenya da kuma inganta tsaro a kafafen sadarwar zamani.
Hawa Sharif kenan aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A ƙasar Ghana, mata na ci gaba da bayyana ɗimbin ƙalubalen da suke ce suna fuskanta, waɗanda a cewarsu sun yi tarnaƙi ga samun ci gaban rayuwarsu. A wata zantawa da wakiliyarmu Hawa Abdulkarim, matan sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su yi duba tare da makasudin tunkarar ƙalubalen a yayin da aka doshi sabuwar shekara ta 2024.
Sunana Suwaiba Tanko Yaro. Akwai matsaloli sosai, mata na gajiya daga Ganan ga. Na san wani da ya haifu da wata 40 years ago. Yariyan ta haifu, jikoki bai taba duba ba, shi ke ba da order. Duka ya zama kamar hukumomi ba su kula da ba kai arakan mata wurin hukumomi ko assemblyman ko sarakan gari, shi ya kawo wanga matsala. Matan mu garin ga sosai school special suke wa da yawa, kuma ba wani aiki mai kyau. Mace ta je bidan aiki ba ta samu, ita za ta ciyar da gida. Mata sun zama kamar ma'aukatan cikin gari. Ya kamata hankali ya zo kan mata, mata a kula da mu sosai.
Kina magana da Aishatu Halid. Yanzu mata pressure ma ke kashe mu, domin inside of government e tange mu bai tangiyan matan yasa at least muna wish kamar 2024 da shiga mu samu government te kula da mata, ya sa himma cikin mata, domin yanzu wallahi pressure na kashe mata gida, domin problem duka na kan mata. Miji ya te aiki ba kuɗi, duka ya zama kan mace. Ana korin ka landlord, mace ya fi ki waste miss kan da daki ya ki biya kuɗin daki ki da mijinki ya ku zama. In problem ya yawa, in ka tashi problem one wurin school fees, daki ma bai yi baka kuɗi abinci bai yi zo. In aka shiga gidaje wanda ke ya ci abinci 3 days a day, wallahi bai samun shi easy.
Sunana Muhammad Mahfuz Bashir, mai wakiltar unguwan Gwemumu Electoral Area. Mata dai kan suna fuskantar da matsaloli da dama. Idan an duba wurin zuwa makarantar yara matasa mata, akwai babban matsala. Ka duba su da tari da yawa ana ba maza muhimmanci fiye akan mata, kuma da bai kamata ya kasance haka ba. ‘Ya'ya mata kuma suna da muhimmanci sosai, sabili da in an karantar da mace, yana nan kusan ne kamar an karantar da al'umma duk baki ɗaya, tun su mata suke karantarwa tun yara suna ɗan ƙanana.
Wasu 'yan ƙasar Ghana kenan a tattaunawar su da wakiliyarmu Hawawu Abdulkarim. Masu saurare, yanzu agogo a nan Washington DC yana cewa ƙarfe 12 da minti 14 na dare. Kuma kada manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan fito muku da harkar harkallar siyasa da kuma gungura harkar gwamnati don ganin komai a sarari. Shiri na 150 dindin kuma na ƙarshe cikin jerin waiwayen Manuniyan da muka ɗaukar muku alkawari. Alkawarin kuma shi wasu 'yan Najeriya ke ganin mawaƙi Rarara ya gaza riƙewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da wasu ke ganin ai shi ne nan ma ya ƙara wa Rararan taurari. Maganar Rararan da sauran damban dambarwar siyasa kuma na cikin batutuwan da Manuniyar yau ta yi nazari.
A gaya ma talaka gaskiya, Buhari ya kashe ƙasa, ya rushe ƙasa. Dole in zo fito magana nan. Saboda yanzu a gwamnatin Buhari kiri-kiri duk bala'in da muka yi muka gama, a ƙarshen rayuwa ta kaso a ɗauka. Gwamnatin da nake tsammani idan za a yi kaso gwamnatin Buhari, in an zo an zuba ministoci guda 10, a ce Rarara ɗauki biyu. In an zo an raba MD, a ce in goma goma ne, ni ɗauki 15. Saboda duk wanda ya kina ko baka so na a gwamnatin Buhari, zaka ce na ba da 20 ko 15%. Ko shi shugaban ƙasan bai ba 10% ba.
Kalaman shi dai ba su nuna cikakkiyar da'a ba, amma ni hankali na bai sako akan kalamansa akan Buhari ba. Ni ina nazari ne akan mawaka. Ban yi mamaki ba, saboda in ka ɗauki waƙoƙinsa akalla ba a ƙasar ba guda 30 zuwa 35 wanda ya yi akan 'yan siyasar Kano, to za ka ga cewa abin da yau Buhari ba abu ne sabo ba. Abin da ya saba da shi shine yau yana tare da mutum, kuma abin mamaki ba dole ne su bata da mutumin ba, amma idan wani ya bata da wannan mutumin da yake tare da shi, mutumin zai iya bashi kuɗi ya ce ya zagi wancan mutumin, sai ya zage shi. Sau haka ya yi wa Shekarau, ya yi wa Takai, ya yi wa Kwankwaso, ya yi wa Tanko Yakasai, ya yi wa Baraka Sani, ya yi wa Sunusi Lamido. Sannan kuma ba wanda zai yi mamakin zai wa Sha'aban Sharaɗa, amma ya yi masa. Saboda haka ko kuna tare da shi, idan wani ya biya shi kuɗi ya ce ya yi maka zambo, to zai yi maka.
Mun sadaukar da kai, an hana shigo da kayan nan, an hana ba da kuɗin nan, mun tagayyara, abincin ya yi tsada. Waɗannan wahalar da muka sha, mun sha ta a banza. Watakila wannan gwamnatin tana ƙoƙarin duk abin da waccan gwamnatin ta gabace ta, tana ƙoƙari ta warware su, ko da dalilin haka ko babu. Ɗan ƙananan abubuwa, dan me yasa zan ɗauki dola in je in ba mutanen da suke yi a China, in hana mutane na nan aiki?
Batun Abdullahi Adamu yana kaza ko baya kaza ba tashi wanda ba sai yanzu. An yi noma, an yi girbi, an kai lokacin ci, kowa gwani ne yanzu. Abdullahi Adamu shine mai laifi. Duk abin da ya same ni na amince, kuma za a yi rigima da ni a shugabancin APC ba in Allah so yarda. Allah ya bani wannan matsayi, Allah shi ya san wakafin fitana, ba wani mahaluki da zai canza wannan.
Yunkurin ƙarin albashi ga 'yan majalisar ƙasa a Najeriya na cikin batutuwan da suka tada ƙura har ma da wani irin baƙin hadari.
Ke fa kin iya ƙari. Albashinmu wani lokaci ma bai kaiwa miliyan 1, tunda kuna cire mana kuɗin mota da kuka ba mu. Kun ce kujerun da muke da shi a gidajenmu bashi kuka ba mu, sai mun biya. Kun ce hayan gidaje da muka ɗauka a cikin albashinmu ne, sai mun biya. Wallahi billahi lazimin, a ƙarshen wata wani na samun kusan 300 ne ma a albashinsa bayan an cire cire.
Gaskiya aikin majalisa bai kamata a ce wuri ne wanda za a rinka samun kuɗi ba. Kamata ya yi a ce abu ne na sabis, wakiltar jama'a. Wuri ne dai kamata a rinka yin doka. Bai kamata a ce mutum baya da sana'a sai aikin majalisa. Shi dan majalisa inda yake samun kuɗin shi ba wurin albashi ba ne, wurin allowance ne.
Ina fahimtar da 'yan Najeriya cewa albashi da aka yadda ana suna samu 'yan majalisa bai kai miliyan 1 ba. Amma akwai abin da suke ce ma constituency ne ko operating cost ne ko wane ne, running cost.
Na 'yan majalisa?
Na 'yan majalisa. Wannan mu ba daga wurinmu ba ne. Akan ce min wai dan majalisa yana karɓan ko miliyan 8 ne ko 9 ne, sanata kuma yana karɓan kamar miliyan ko 10 ne ko 11 ne.
Ita ma dai maganar siyan motocin 'yan majalisun ƙasa da yunkurin tsige shugaban majalisar na dattijai na cikin rigingimun cikin gidan majalisar da aka fara su tun da fari.
Babu wanda aka yana wayo kamar dan majalisa, dan majalisa ma dan majalisar tarayya. An ce a sayi mota, motar ma bashi, wadda kafin na gama majalisar nan shekara 4 sai na biya wannan bashi gaba ɗaya kafin a kyalin tafi. Kuma ana kyashin an ce kar a saya mun. Ba kuke ta aka bani ba. Alal misali, dan misali ya da minista. Ba ministan da yake da kasa da mota 10 wanda suke bayansa. 10. Kuma ni dan mukamina ya fi na minista. Ana magana ana terere akan a bani mota ɗaya da zan yi aiki da ita.
A tsige ta yaya? Me yayi da za a tsige shi? Ai sai kai laifi.
Ai an ce yana faɗin abubuwan da kuka yi a sirri.
Mu ba mu yi komai asiri ba. Duk abin da ya faɗa haka yake. Ah, ni dan majalisa ne. An sa mini miliyan 2 a cikin account ɗina. Wanda kuma ba yau aka fara sa mini miliyan 2 ba. Nawa ne kuɗin nan ne ake ta wani cece kuce? Ku yan jarida ku Kuke ta hura abun nan kamar wani abun nan. Babu wani abu da aka yi na siri ko kuma na ɓaci da zai kawo a cewa yau an cire shugaba.
To ki raba triliyon 28 budget per capital, wato kowane ɗan Najeriya nawa za ki samu? Ya kamata yanzu muna kasafin kuɗi na triliyon 50, triliyon 60. Don me? Muna da resources ɗin. Idan za mu kamanta gaskiyan da ya dace tsakaninmu, muna da kuɗin, muna da ma'adanan, muna da komai da zai yi kasafin kuɗi.